Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ne Abubakar Salihu zan karanto. A Talatan nan ne Majalisar Wakilan ƙasar ta ƙaddamar da wani bincike akan fiye da naira tiriliyan 2.5 da gwamnatin tarayya ke bin kamfanonin man fetur 77 bashi. Rahoton jaridar Punch ya ce 'yan majalisar na aiki ne da wani rahoton shekarar 2019 da kwamiti akan hukumar NEITI mai kula da mai ƙoƙarin tabbatar da adalci akan yadda ake haƙan ma'adinai a ƙasar nan ta gabatar. Kakakin majalisar Femi Gbajabiamila ya yi barazanar cewa majalisar za ta yi amfani da tanadin kundin tsarin mulki akan duk wani kamfani da ya ƙi baiwa binciken haɗin kai. Ya ƙara da cewa naira tiriliyan 2 da miliyan 600 da biliyan 600 ba ƙananan kuɗaɗe ba ne, kuma bai kamata a ƙyale su tafi a banza ba. To anan ma majalisar wakilan ce ta ce za ta gudanar da wani bincike akan abin da ya haddasa tsayawar wani jirgin ƙasa ɗauke da fasinjoji a dokar daji. A cikin makon nan dai ne aka yi ta yada hotuna a shafukan sada zumunta waɗanda ke nuna wani jirgin ƙasa ya tsaya akan hanyar Legas zuwa Badin, ga kuma fasinjoji sun yi cirko-cirko ana ƙoƙarin zuba mai. Hukumar kula da jiragen ƙasa ta ƙasa ita ce ta ce mai ne ya ƙare wa jirgin. Sai dai 'yan majalisar wakilai sun ce rashin iya aiki ne ya sanya hakan ta faru tun da fari. Honorable Abubakar Yunusa, wanda dan majalisar wakilan ƙasar nan ne, ya bayyana wa kafar yada labarai ta BBC cewa sakamakon kuɗaɗen da aka kashe kuma har aka ciyo basussukan makudan kudade domin ganin an inganta sufurin jiragen ƙasa, bai kamata a ce cikin shekaru kalilan an so samun irin waɗannan matsaloli ba. Ya bayyana cewa ana sa ran kwamitin da zai gudanar da binciken akan wannan lamari zai kammala binciken nasa cikin makonni 2, inda zai gabatar da rahoto. Ya kuma yi ƙarin bayani akan zarge-zargen da aka daɗe ana yi na cewa ɓangaren sufurin jiragen ƙasan ƙasar nan yana ɓoye tikiti domin sayar da shi da tsada, inda ya tabbatar da cewa ma'aikatan sufurin kan shiga intanet su saye tikitin, sannan daga bisani su riƙa sayarwa jama'a da tsada. Yanzu kuma sai batun siyasa, inda jam'iyyar APC ta fitar da sanarwar kuɗin sayan fam har naira miliyan 20 domin yin takarar shugabanci da kuma na mataimakin shugaban jam'iyya naira miliyan 10 da sauran haka kuma sauran mukamai naira miliyan 5-5. Alamun da ke nuna cewa jam'iyyar da ke kan karagar mulki a ƙasar nan ta fara shirin babban taronta na ranar 26 ga watan Maris inda muke ciki, wato shine zai fitar da wannan sanarwa da ta biyo bayan raba mukamai ga shiyoyi, inda yankin arewa ta tsakiya zai samar da sabon shugaban jam'iyyar. Dukkanin manyan 'yan takarar shiyar masu hannu da shuni ne da suka hada da tsaffin gwamnoni da dan majalisar dattawa Sanata Sani Musa da ke cewa ya shirya a shata dagar zaɓen. Musa na martani ne akan raɗe-raɗin tsayawar da Sanata Abdullahi Adamu ya yi a matsayin sabon shugaban. Muhammadu Sa'idu Etso shine mafi ƙarancin shekaru a cikin 'yan takarar, ya ce shi ma a shirye yake wajen samo kuɗin fam ɗin. A nasa ɓangaren, mai neman takarar shugabancin matasa Abdullahi Sidi Ali, da tsarin shiya ya sa ya koma neman mataimakin shugaban matasan, ya koka cewa an tsula kuɗin sayan fam ɗin. To a yanzu muna cikin jam'iyyar ta APC, inda shugabanci a shalkwatar jam'iyyar APC ɗin ta ƙasa ya dawo hannun ɓangaren shugaban riƙon jam'iyyar Mai Mala Buni, bayan mako guda ana ta taɓarza wacce ta kai ga raɗe-raɗin cewa an ta sake daga kan wannan kujera. A ranar Talatan nan, sakataren jam'iyyar APC na ƙasa daga ɓangaren Mai Mala Buni, Sanata James John, ya ci gaba da jan ragamar jam'iyyar kamar yadda ya saba a duk sa'ilin da Buni ɗin baya nan. Tuni dai kuma ya ƙaddamar da sayar da takardar neman takarar kujerun shugabancin jam'iyyar waɗanda za a zaɓa a babban taron jam'iyyar na ƙasa da zai gudana a ranar 26 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Wani ɗan takarar shugabancin jam'iyyar, Salihu Mustapha, wanda shine tsohon mataimakin shugaban tsohuwar jam'iyyar CPC na ƙasa, ya sayi fam ɗin takarar shugabancin APC ɗin akan naira miliyan 20. Rahotanni sun ruwaito cewa a halin yanzu dai Buni, wanda shine gwamnan jihar Yobe, yana birnin Dubai na ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
Idan ba a manta ba, bayan tafiyarsa ce wannan sabuwar dambarwar shugabanci ta kunno kai, inda gwamnan jihar Niger Abubakar Sani Bello da waɗansu jagororin jam'iyyar suka amshe ragamar jagorancinta. A ranar Juma'a ne jaridar Aminiya ta Najeriya ta kawo rahoton cewa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sanar da uwar jam'iyyar APC cewa ita bata san da zaman gwamnan jihar Niger Abubakar Sani Bello a matsayin sabon shugaban riko na jam'iyyar APC ba. To yanzu muna kan wannan batu, inda jam'iyyar ta APC mai mulkin ƙasar nan ta jaddada cewa shugaban kwamitin riko na jam'iyyar kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni zai karɓi aikinsa da zarar ya komo gida daga tafiyar da yi. Lamarin na zuwa ne a yayin da jam'iyyar ta fara shirin gudanar da babban taronta na ƙasa wanda zai gudana a ranar 26 ga watan Maris, inda za a zaɓi shugabanni a matakin ƙasa baki ɗaya, duk da wani umarnin kotu da ya ce a dakatar da taron. Tuni aka fara sayar da fom ɗin takara ga masu son yin takarar shugabancin jam'iyyar akan naira miliyan 20. Shugabancin APC ya shiga rudani ne a ƙarshen watan Fabrairu tun bayan da aka ga gwamnan jihar Niger Abubakar Sani Bello ya fara jagorancin kwamitin. Daga baya kuma wata wasiƙa ta bullo tana cewa Mai Mala ne ya ba shi riko saboda ya yi tafiya ƙasar waje domin a duba lafiyarsa. Sanarwar da sakataren rikon na ƙasa John James ya fitar ta sake jaddada cewa ba a sauke Mai Mala daga kan mukaminsa ba kuma sauran 'yan kwamitin kamar yadda wasu gwamnonin jam'iyyar suka bayyana a baya. A nan kuma an buƙaci 'yan Najeriya da su ƙara haɗa kansu wajen ciyar da ƙasar nan gaba. Yarima Adewale Adebayo da ke fatan tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan a zaɓe mai zuwa shine ya bayyana hakan a ziyarar da ya kai fadar Mai Martaba Sarkin Kano. Yarima Adebayo, wanda ya yaba da irin kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da marigayi takwaransa na masarautar Ife Oni of Ife, inda ya ce koyi da su zai kawo Najeriya ci gaba cikin sauri. Shi ma wanda ake fatan ya tsaya takarar mataimakin shugaban ƙasa tare da Yarima Adebayo ya bayyana irin nagartar mai gidan nasa, wanda ya ce zai magance wa Najeriya matsalolin da ke damunta. A nasa jawabin, Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya bayyana fatan alkhairi ga 'yan takarar tare da umartarsu da su kiyaye gaskiya da adalci.
Ya ce zai ƙoƙari ya farfado da masana'antun Kano, ya ƙara dam dam akan irin abin da Audu Bako ya yi, kuma in Allah ya yarda wannan masarauta ita ce za ta zamanto gidansa. Ba yanda za a yi ko yana shugaban kasa ce ba zai yi wata ɗaya ko wata biyu ba bai tako kafa ya zo fada ba.
Wanda ganin cikin tawagarsa akwai Minista Lalong, wanda mun yi hulɗoɗi da yawa da shi a harkar wasanni lokacin yana minista, da kuma sanata wanda muka sani shi ma da daɗewa, ko da yake mun daɗe ba mu gan shi ba. Sannan kuma ga gwani wanda dama ɗan gidan nan ne shi kamar da ragowar suke, dukansu muna yi musu maraba a wannan gidan.
A nan kuma shugaban reshen jihar Filato na ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa CAN, Rabaran Fada Polycarp Lubo, ya yaba hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, inda ya ce a yanzu hukumar ta inganta kuma ta kamo hanyar zama sahihiya a bar dogaro wajen gudanar da zaɓe karɓaɓɓe. Da yake jawabi a wurin wani taron mabiya ɗariƙar Katolika na garin Pankshin da aka gudanar a ƙaramar hukumar Kanke, Lubo ya ce yanzu dai INEC ta inganta kuma maguɗi ya ragu sosai a zaɓuɓɓuka. Da yake jawabi a wurin taron mai taken hanyoyin dacen samun gwamnati ta gari, zaman lafiya da ci gaban ƙasa, ya yi kira ga Kiristoci da cewa kowa ya tashi ya mallaki katin rijistar zaɓe domin a zaɓi mutane na gari a kan mulki. Shugaban ƙungiyar ya jaddada wa Kiristoci cewa hanya ɗaya da yanzu za a samu shugabanni na gari ita ce su tashi su mallaki katin zaɓe domin zaɓen nagari a kan mukamai daban-daban. Rabaran Lubo ya kuma yi wa Kiristocin da ke kan mukamai daban-daban na mulki cewa su ji tsoron Ubangiji, su yi gaskiya da kuma riƙe amana da aka ba su. A nan kuma hukumar sadarwa ta ƙasa NCC da babban bankin ƙasar nan CBN za su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yaƙar damfarar intanet domin ta kasance babbar barazana ga harkokin kuɗi a yanar gizo. Daraktan sashen kula da masu amfani da kaya FSO Adehe shine ya bayyana hakan a wajen wata gasar muhawara ta makarantar sakandare domin tunawa da ranar masu amfani da kaya ta duniya.
Ya ce bankin na CBN ya bayyana yadda damfarar intanet ke sanya gwamnati yin asarar maƙudan kuɗaɗe. Ya ƙara da cewa CBN ya tabbatar da cewa damfarar intanet ce babbar barazana ga harkokin kuɗaɗe ta intanet. A cewar shi, shi ya sa aka ƙirƙiro da wasu hanyoyi domin magance zambar. Daga cikin hanyoyin akwai katin cire kuɗi na ATM da NIBBS da kuma hanyar hada-hadar kuɗaɗe ta nan take da kuma ta wayoyin salula. A nan kuma haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoman masara ta ƙasa ta baiwa masarautar Katsina buhu 50 na sabon samfurin irin masara domin rabawa manoma a jihar a wani yunƙuri na bunƙasa noman masarar a Najeriya. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ke shirin ƙaddamar da bikin dalan masara a bana na bana da zai gudana a jihar Kaduna. A ziyarar da shugaban ƙungiyar Dr. Abubakar Bello ya kai bisa rakiyar mambobinsa da sauran masu ruwa da tsaki zuwa fadar mai martaba Sarkin Katsina, ya bayyana irin ayyukan ƙungiyar da nasarorin da ta samu a shekaru 6 da suka gabata. Ya ce ƙungiyar ta samar da irin masara mai kyawun gaske da manoma ga manoma waɗanda za a iya shukawa a yankin Katsina ta Arewa da ke fuskantar barazanar fari, baya ga samar da takin zamani da kayan noma na zamani da bayar da rance da tallafi ta hanyar haɗa kai da bankuna da kuma ƙaddamar da irin masara a faɗin jihohin ƙasar nan. A nasa jawabin, mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Dr. Abdulmumini Kabir Usman ya buƙaci ƙungiyar da ta kauce wa shiga harkokin siyasa, sannan ta gudanar da ayyukanta bisa gaskiya da amana.
Domin a cikin wannan shekara 6 manoma sun samu irin masara wanda zai yi a yankin Katsina ta Arewa tun daga nan ya zuwa Daura, wanda kamar yadda aka sani a Katsina ta Kudu, that is kamar Funtuwa zone, nan ne inda aka fi noman masara, wanda a da in aka noma masara a nan wajen masara ba cika yi ba. To amma mun samo iraruwa waɗanda suke a ko'ina ka shuka za su yi, wanda ake ce mashi drought tolerance and striga resistant, wanda yana jure fari kuma yana sa a samu yabanya mai kyau. Sannan da ira da taki wanda yake na musamman wanda wannan ƙungiya ta sa aka yi mata, wanda ko kasuwa ka je ba za ka samu irin shi ba. Ana ce mashi 27 13 13 maimakon 15 15 ko kuma 13 13. Wannan na musamman ne wanda masana kimiyya da fasaha na aikin gona, kuma su kansu 'yan ƙungiya ne na wannan ainihin wannan ƙungiya tamu, su suka yi ainihin bincike mai zurfi aka gano shi, kuma shi muke amfani da shi, kuma manoman masararmu suna ganin bambanci.
Wasu suna nan sun hango kuna abin kirki, ba su jin daɗi. Ƙoƙari suke su shigo cikin ku su ɓata abu. To ta hanyar siyasa ko kuma ta do call it yaudara, su lalata ku. To wannan nake so mu turke kan shi, sai kun yi hattara, kada ku sake siyasa ta shigo ciki.
A nan kuma rundunar 'yan sandan ƙasar nan, wato rundunar 'yan sandan jihar Niger, ta tabbatar da mutuwar jami'an tsaro akalla bakwai, ciki kuwa har da wani baturen 'yan sanda da ke kula da yankin Nasko a ƙaramar hukumar Magama. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Niger, DSP Wasiu Abiodun, ya ce jami'an tsaron da suka rasa rayukansu a yayin fafatawa da 'yan bindigar sun hada da 'yan sanda biyu da 'yan sintirin vigilante guda huɗu, sai kuma baturen 'yan sanda na yankin na Nasko. Bayanai dai sun ce an yi musayar wuta a tsakanin jami'an tsaron da 'yan ta'addan ne da tsakar rana a ranar Talata, bayan da 'yan bindigar suka yi yunkurin kai wani mummunan hari a garin Nasko. Niger da ke yankin arewa maso tsakiyar Najeriya na daga cikin jihohin ƙasar nan masu fama da hare-haren 'yan bindiga waɗanda gwamnati ta yi shelar bayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Baya ga barazana ta 'yan fashin daji ko ɓarayin shanu da ke kisa da satar mutane domin neman kuɗin fansa, Niger, wato jihar Niger, na fuskantar barazanar wani tsagi na mayaƙan Boko Haram da rahotanni suka ce sun yi kaka gida a wasu yankuna na jihar. Wannan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa tashin farashin mai ya yi mummunan tasiri akan farashin kayayyaki da ayyuka a Najeriya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta nan take, kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda ofishin ƙididdiga na Najeriya NBS ya bayyana cewa hauhawar farashin kayayyaki ya haura zuwa kaso 15.70 cikin 100 a watan Fabrairu sakamakon ƙarancin man fetur da aka samu a ƙasar nan. Najeriya ta fara fuskantar ƙarancin man fetur ɗin ne tun a watan Fabrairu, al'amarin da ke ci gaba da ta'azzara. Haka kuma hawa farashin mai a kasuwannin duniya ta shafi Najeriya, duk wadda cewa tana fitar da ɗanyen man, amma ta dogara ne kacokan akan man fetur ɗin da ake shigowa da shi daga waje. Karancin man fetur ya haifar da hauhawar farashin kayayyakin masarufi da sufuri, wanda abu ne muhimmi ga ƙasar, wato ga Najeriya da ta saba shigo da kayayyaki da ayyuka da dama daga ƙasashen ƙetare. Dole ne sai kamfanonin jiragen sama suka soke wasu jiragen cikin gida tare da jinkirta wasu a wannan wata. Haka zalika, ƙarancin dala ya sanya gwamnati ta sanya takunkumi akan wasu kayayyaki na musayar kuɗaɗen waje, tare da yanke kayayyakin da kuma yin matsin lamba akan farashin. A mako mai zuwa ne dai babban bankin ƙasar nan zai yi taro domin ƙayyade riba. A nan ma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sanya hannu akan wata sabuwar doka da ta baiwa hukumomin ƙasarsa ikon ƙwace jiragen ƙasashen duniya domin mayar da suna amfani a cikin gida a ƙasar. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Rasha Itar-Tass ya ce gwamnatin shugaba Putin ta kafa dokar ce a matsayin ramuwar gayya ga takunkumai da ƙwace kadarorin Rasha da ƙasashen duniya ke yi saboda yakinta a Ukraine. Tun kafin kafa sabuwar dokar, wasu kamfanonin jiragen saman ƙasashen waje da Rasha ke haya suka daina aiki bayan takunkuman da ƙasashen duniya suka kakaba mata. Akwai dai buƙatar gyare-gyare da jiragen fasinja suke buƙata, amma dokar ta hana gudanarwa, wanda ya sa ake ganin dokar ba za ta yi tasiri sosai yadda ake zato ba. Sabuwar dokar dai wani fito na fito ne tsakanin Putin da ƙasashen duniya da ke ƙoƙarin mayar da Rashar saniyar ware saboda mamayar da ta yi wa makwabciyarta Ukraine. A makon jiya ne dai gwamnatin Amurka ta sanar da cewa za ta daina sayan ɗanyen mai da iskar gas daga Rasha. A fannin labaran ƙetare kuma, sama da sojojin ƙasar Kenya ne aka tabbatar da wato sama da sojojin ƙasar Kenya guda 10 ne aka tabbatar da mutuwarsu a yayin da wani bam ya fashe a gefen titi a kudancin Somalia a ranar Litinin. Mutum biyar ne a halin yanzu aka tabbatar da sun ji rauni. Lamarin ya faru ne a sa'ilin da motar sojin ta taka wani abin fashewa a yankin Gedo da ke kusa da kan iyakar Kenya da Somalia. Ba a bayyana sunayen sojojin da suka rasu ba, amma wani tsohon ɗan takarar shugabancin Kenya ya wallafa saƙo a shafinsa na Twitter yana cewa ƙaninsa na daga cikin waɗanda suka rasu. An ɗora alhakin ƙarin wato an ɗora alhakin harin akan ƙungiyar Al-Shabab mai alaƙa da Al-Qaida, wadda ta sha kai hare-hare makamantan wannan akan fararen hula da jami'an tsaro. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya amince cewa ƙasarsa ba za ta taɓa iya shiga ƙungiyar tsaro ta NATO ba. Wannan muhimmin sauyi ne a matsayar ƙasar wacce ka iya taimakawa a kawo ƙarshen mamayar da Rasha ke yi wa ƙasar. Gabanin Rasha ta kutsa cikin ƙasar, ɗaya daga cikin manyan buƙatun Rasha shine kada Ukraine ɗin ta kuskura ta shiga NATO. Kawo yanzu dai Amurka ta yi watsi da batun hana shigar da Ukraine ɗin cikin ƙungiyar tsaron, tare da gwamnatin ƙasar da ma ƙungiyar ta NATO suna cewa Ukraine ƙasa ce mai 'yanci kuma tana iya gudanar da harkokinta yadda ta so.
Rasha ta daɗe tana cewa babbar buƙatar ta ita ce Ukraine ta zama 'yar babu ruwanmu a siyasar gabashin Turai da ma na yammacin Turan. Daga fagen wasanni kuma, mai yiwuwa fitacciyar 'yar tseren gudun nan ta Najeriya Blessing Okagbare ba za ta ɗaukaka ƙara akan hukuncin dakatar da ita daga wasanni na tsawon shekaru 10 da hukumar kula da tantance nagartar 'yan wasan motsa jiki ta AIU ta yi mata ba akan amfani da haramtattun kwayayyaki masu ƙara kuzari. A ranar 18 ga watan Fabrairu aka dakatar da Okagbare saboda saba dokokin hana shan ƙwayoyi na ƙara kuzari, abin da ya sanya aka dakatar da ita daga shiga wasannin tsawon shekaru 5 bayan gwajin da aka yi mata a ranar 19 ga watan Yuli na shekarar 2020. Haramcin ƙarin shekaru 5 na wasanni kuma ya hau kan 'yar tseren Najeriya ne saboda samunta da laifin ƙin ba da haɗin kai ga masu bincike. A cikin wani saƙo da ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, Okagbare ta ce lauyoyinta na nazarin matakin da za su ɗauka a nan gaba. A halin yanzu dai wa'adin kwanaki 30 da suka rage wa 'yar Najeriya domin ɗaukaka ƙara na gab da cika. To nan a daren Talatan nan ne Manchester United ta karɓi bakuncin Atletico Madrid a gasar zakarin nahiyar Turai, sai dai mai masaukin bakin ta faɗi babu nauyi. Bayan yin kunnen doki a wasan farko a tsakanin Atletico Madrid da Manchester United sati 2 a tsakani suka wato sati 2 da suka wuce ne aka sake karawa domin fitar da gwani. An murza leda ne a filin wasa na Old Trafford da ke birnin Manchester a Birtaniya. Dan wasan baya na Atletico Madrid Renan Lodi shine ya jefa mata ƙwallo a mintuna na 41, wata ita ce ƙwallo ɗaya tilo da ta raba tsakanin zare da abawa. Yanzu haka dai Atletico Madrid ta wuce matakin kwata final bayan samun rinjaye da kwallaye biyu daga wasa biyu da ta buga da Manchester United. A ɗaya wasan kuwa da aka gwabza tsakanin Ajax da Benfica, shi ma ci ɗaya mai ban haushi ya raba gardama a tsakanin ƙungiyoyin biyu. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.